Yana wucewa kai tsaye zaka ga ya nuno maka nambobin wayarka. Misali, za ku ga nan ya ɗauka min wajen contacts 2,400 da wani abu waɗanda ya ajiye min su a Assalamu alaikum rahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai gano nambobin wayar shi, wato ma'ana contacts kenan, waɗanda suka ɓata. Kasancewar zaka ga wani lokaci mutum yana da waya, so sai ya canza waya ko kuma ya rasa layin shi ko email ɗin shi, sai ya zama cewa nambobin shi ya rasa su. So insha Allah idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka hanyar da zaka gano nambobin da ka ajiye akan wayarka a lokacin da ka rasa wayarka ko layinka ko kuma email ɗinka. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A wannan hanyar da za mu yi amfani da ita yanzu domin mu gano nambobin wayarmu a waɗanda muka rasa shine hanyar amfani da Facebook. So kamar yadda muka sani, mafi yawa zaka samu mutum yana da waya, ya buɗe Facebook a cikin wayar shi ba tare da ya san cewa Facebook ɗin nan da ya buɗe yana ɗaukar nambobin wayar shi ba. So ka sani, in dai har ka taɓa buɗe Facebook, wannan account ɗin Facebook ɗin da ka buɗe, ko a wace waya ka sa shi, yana ɗaukar nambobinka yana ajiyewa a daidai lokacin da ka buɗe shi. So kaga kenan a lokacin da ka rasa wayarka ko layinka ko kuma email ɗinka, kai tsaye zaka iya ka yi amfani da Facebook ɗin nan da ya ɗauki nambobinka ka je ka gano su waɗannan abubuwan naka da ka rasa. Idan kana son ka gano, kawai kai tsaye zaka shigo cikin Facebook ɗinka kamar haka, sai ka duba daga nan sama, zaka ga ga wasu layuka nan guda uku, sai ka danna, sai ka nemo inda aka rubuta settings. A misali yanzu anan za ku ga gurin da aka sa settings nan, sai in shiga. So zaka janyo ka nemo inda aka sa upload contacts. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi na a hankali a hankali ina janyowa, za ku ga guri nan inda aka sa upload contacts. So nan ne inda ake son ka nemo, kawai sai ka danna shi kamar haka. Yana wucewa kai tsaye zaka ga ya nuno maka nambobin wayarka da kuma adadin nambobin wayar da Facebook ya ɗaukan maka ya aje maka a cikin Facebook a nan wajen. Misali, za ku ga nan ya ɗaukan min wajen contacts 2,400 da wani abu waɗanda ya aje min su a cikin Facebook ɗina yanzu haka. So waɗannan nambobin za ku ga yana ɗan ɓoye wani abu na cikin nambobin, saboda sai idan ka so ne sannan za ka ga nambobin. Sannan kuma misali idan ka shigo kamar ka ga cewa yanzu haka baka rasa nambobinka ba, kuma akwai nambobin da bai ɗauko maka ba, kai tsaye to zaka ga ga ɗan wani alaman makunni nan a nan gefe, sai ka danna shi ka tabbatar yana a buɗe. Idan yana a kashe ne, so yanzu misali kawai na kashe shi, sai in sake buɗewa kamar haka. So kai tsaye za ku ga ya nuno min nan wajen, ya ce yana yin importing ɗin contacts ɗina, don haka in ɗan bashi lokaci. So da za ku lura, za ka ga cewa mafi yawan lokuta a duk lokacin da kai login ɗin Facebook ɗinka a cikin wayoyi, za ka ga yana nuno maka irin wannan abin, yana nuna "importing your contacts". So wannan abin fa da Facebook yake nuna maka, nambobinka ne yake ɗauka, ba wani abu ba. Don haka idan ma ka ga irin wannan abin, kawai kar ka damu da shi, ba abin da zaka damu ba, abin da zaka damu kanka akan shi bane ba. So yanzu za ku ga gashi nan ya gama, ya dawo da ni nan wajen. Duk number da ka so ka ga bayananta, kawai zaka danna inda aka sa "show contact information". Daga nan zaka ga ya rubuta maka sunan number da kuma sunan mai wannan number da kuma number a ƙasa. So at least kai idan kai amfani da wannan process din, duk wani number da kai saving zaka gansu. Sannan kuma wasu akwai lokacin da idan suka shigo nan ba zai jero musu contacts din a nan ba. Hanyar da zaka yi kawai shine zaka shiga nan inda aka sa "see contact you uploaded in Messenger". So nan ma wata hanyar ce again da kai upload da suka yi ma uploading din contacts ɗinka. So amma nan zaka ga sun ce maka ta Messenger ne. So wasu idan suka shigo nan ne za su gansu, wasu kuma a can farko za su gani. So idan baka gani a can farko ba, kuma in ka shigo nan still baka ƙara gani ba, so zaka ƙara danna nan ɗin nan contacts uploaded from Facebook. So sai ka danna shi, zai yi loading. Wannan yana da bambanci da wancan. Wancan kamar ta Facebook application ne, wannan kuma ta Facebook browser ne. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga contacts ɗin nan, ga bayanan su nan da komai da komai. Kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, so wannan ma gashi nan na shiga an nuna min sunan mai contact din, na shiga an nuna min a number wayan shi. So a taƙaice zaka iya kai amfani da wannan process din domin ka gano lambobinka waɗanda ka rasa su ta hanyar amfani da Facebook ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.